Cikakken labarin yadda ta kaya tsakanin Seaman Abbas da matarsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Cikakken labarin abin da ya faru tsakanin Seaman Abbas da matar shi Husaina. Seaman Abbas ya yi wa matarsa Husaina dukan tsiya har sai da aka yi mata ƙarin jini bisa zargin ita ce sanadiyar korarsa a aiki, sannan kuma da batun cewa an tara mata kuɗi naira miliyan 20 a ɓoye bata bashi ba, abin da ya kai ga har ta koma gida. Seaman Abbas ya daɗe a ɗaure a lokacin da Husaina kafin ya sake ta. Damuwar Husaina shine Seaman Abbas ya fito ya shaƙi iskar 'yanci, ko da ba shi da kuɗi tana son shi a haka. Damuwar Seaman Abbas shine an baiwa Husaina kuɗaɗe masu yawa kuma ta ƙi ta bashi, a fahimtarsa ita ce ta yi sanadiyar rasa aikinsa. Husaina ta san halin mai Brekete Family baya wargi, shi yasa take take ta je ta kai kukanta, kuma ta yi taka tsantsan. Shi kuma Seaman Abbas ɗin a fahimtarsa Brekete Family ya ƙi tara masa kuɗi da ya yi alkawari, kuma mutane sun ce za su tara ya hausu da faɗa, shi yasa ya fake da cewa Husaina ce ta ci kuɗin da aka tara musu. Har yanzu dai Husaina tana son Seaman Abbas duk da akwai abubuwa da dama da suka taru waɗanda ba masu daɗi ba. A tun farkon wayewarsu sun ɗauko mun ƙi mu goya wa Simas baya ne, amma duk wanda ya san gidan soja akwai discipline ɗin da idan har ka ga mutum ba shi da shi to ba a gidan soja yake ba. Hankalin Simas Abbas dai yanzu kada wani ya ce muku yana da ta'ammali ko yana da hankali. Simas Abbas dai kamar ƙwaƙwalwarsa ta taɓu a yadda bincike masana yake nuna cewa saboda irin halin da aka ɗaure shi da kuma irin lokacin da ya ɗiba a ɗaure, kamar damuwa ta taɓa ƙwaƙwalwarsa. Amma babu yadda za a yi duma wanda matarsa ta masa irin wannan kuma ya zo ya mata irin wannan abin da ba daidai ba. Mai Brekete Family dai ya mai da zazzafan martani akan abin da Simas Abbas ya yi wa matar tashi. Za mu sa muku bidiyon a yi sauraro lafiya. Kar ku manta idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Mun gode.